Shugabannin ƙasashen Burkina Faso, Nijar da Mali sun umarci dakarun sojojin ƙasarsu da su kakkaɓo dukkan wani jirgi da ya shigo sararin samaniyarsu ba tare da izini ba. Shugabannin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar sun umarci dakarun sojojin ƙasarsu da su kakkaɓo dukkan wani jirgi da ya shigo sararin samaniyarsu ba tare da izini ba. Ƙasashen guda uku dai da ke ƙarƙashin mulkin soja sun ce ba za su taɓa lamuntar raini ko cin mutunci daga Najeriya ko wata ƙasa ba. Sun dai wannan kakkausar lafazi ne bayan Burkina Faso ta tsare wani jirgin sojin Najeriya da ya saukar gaggawa a yankin Bobo Dioulasso ɗauke da matuƙa guda biyu da sojoji guda tara a cikin ƙasarsu a ranar Litinin. Wanda ƙasar Burkina Faso ta bayyana cewa tun asali dai jirgin sojin Najeriya mai ƙirar C-130, wanda daga baya ya samu matsala kuma ya shiga sararin samaniyar ƙasar ta ba tare da izini ba. Wanda hakan dai ya faru ne bayan a ranar Lahadi jiragen sojin Najeriya sun kai gudunmawar gaggawa inda aka yi nasarar murƙushe yunƙurin juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Benin. Tuni dai a ɓangaren rundunar sojin Najeriya ta mayar da martani kan kama jirginta da gwamnatin sojin Burkina Faso ta yi, wanda rundunar sojin saman ta Najeriya ta ce babu wata doka da jirgin ta ya karya a saukar gaggawa da ya ƙasar ta Burkina Faso, a don haka babu wani dalilin tsare shi balle ma sojojin da ke cikinsa. Tuni dai kakakin rundunar sojin saman Najeriya ya ƙarin bayani da cewa jirgin yana kan hanyar sa ne ta zuwa ƙasar Portugal, wanda a lokacin ne saukar gaggawa ƙasar ta Burkina Faso a matsayin matakin kariya sakamakon matsalar na'ura da ya samu a sararin samaniya a ranar Litinin. Har ma ya ƙarin haske da cewa yin hakan ba taka dokar sararin samaniyar wata ƙasa ba ne, kuma ya dace da ƙa'idojin dokar tsaro na ƙasa da ƙasa. Wanda ya ce shi dai wannan jirgin sojin saman Najeriya da ake magana a kansa ya tashi ne daga Legas zuwa ƙasar Portugal, amma a hanya tawagarsa ta lura akwai wata matsala ta na'ura a tare da shi, a don haka ne ma suka nufi filin jirgin sama mafi kusa domin sauka kamar yadda dokar sufurin jiragen sama ta ƙasa da ƙasa ta tanada. Wanda ita ɓangaren gwamnatin sojin ƙasar Burkina Faso ta zargi jirgin Najeriya ne da shiga sararin samaniyar ta ba tare da ƙa'ida ko izini ba. A dalilin haka ne ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato AES suka soki Najeriya tare da bayyana abin a matsayin raini da cin mutuncin ƙasar ta Burkina Faso. Tuni dai shugabannin ƙasashen suka umarci sojojinsu da su kakkaɓo dukkan wani jirgi da ya ratsa ta sararin samaniyarsu ba tare da ƙa'ida ko izini ba. Wani masanin harkokin sufurin jiragen sama mai suna Gant Philip ya zargi Burkina Faso da neman siyasantar da lamarin, yana mai cewa jirgin na Najeriya ya nemi izini kuma ya bi dukkan wasu matakai da suka kamata kafin saukarsa a ƙasar ta Burkina Faso, wanda masu sharhi sun bayyana cewa tsare jirgin na Najeriya alamu ne na fushin Burkina Faso wadda ke ƙarƙashin mulkin soja, saboda rawar da Najeriya ta taka a murƙushe wani yunƙurin juyin mulki da aka yi a ranar Lahadi a ƙasar Benin Republic. Da alamu dai lamarin siyasar duniya na ci gaba da shafar ƙasashen Afirka, abin da ake jin tsoro ka iya mai da mu baya, wato dawo da mu zamanin mulkin mallaka, ta yadda za mu ci gaba da bauta ma iyayen gidajenmu ne kamar yadda da muke yi a baya. Su suke mulkar mu, su suke amfana da ma'adananmu, su suke amfana da dukkan wani abu da muke taƙama da shi a ƙasashenmu. Wanda ire-iren waɗannan abubuwan ne ya sanya wasu daga cikin ƙasashe irin su Burkina Faso, Mali da Nijar, ƙasashen da aka yi juyin mulki, suke ci gaba da yi ma ƙasashen Turawan Yamma bore, bisa zargin su da tsayawa tsayin daka sai sun ci gaba da mulkar mu kamar yadda aka yi a zamanin mulkin mallaka, ta hanyar sanya shugabannin da ake kira hoto a kan karagar mulki su ringa amfani da su suna ɗiban ma'adanai da dukkan wasu albarkatu da Allah ya hore mana. Ƙwatar 'yanci a gurin irin waɗannan ƙasashe abu ne mai matuƙar wahala kuma sai an biya farashi, kama daga kan jajirtattun shugabannin da suka tsaya tsayin daka akan wannan hanya da kuma al'ummar ƙasashen. Domin kuwa a duk lokacin da wata ƙasa da Allah ya hore mata albarkatu a cikinta ta ce ba za ta bi umarninsu ba, to fa za a ga makirce-makirce iri-iri. Kama daga kan yunƙurin hallaka shugaba mai mulki ko kuma amfani da Na ta'addanci da za su hana wannan ƙasa zaman lafiya, ko kuma su yi amfani da wasu hanyoyi a yayin da aka zo gudanar da zaɓe a murɗe a ba wanda zai musu amfani. Allah ya zuba ɗimbin albarkatu a yankin Afirka, amma muna ɗaya daga cikin al'umma mafi koma baya, mafi tsananin fatara da talauci, mafi ƙuncin rayuwa, mafi ƙarancin ilimi da ma dukkan wani abu da rayuwa take buƙata. Duk ba don komai ba sai don yadda waɗannan mutane suka hana mu mu gane kanmu, sun bar mu da rikice-rikice na siyasa, na addini da na ƙabilanci da dai sauran abubuwa da dama da suke amfani da shi a matsayin abubuwan da yake kawar da hankalinmu daga yunƙurin gano ina ne ma muka dosa, kuma me ya kamata mu yi don mu taimaki al'ummarmu da yankinmu baki ɗaya. Su kuwa a nasu ɓangare tuni suka ɗauki hanya mai ɓullewa ta hanyar ƙulla ƙawance da kafa manya-manyan ƙungiyoyi da za su haɗa kansu a harkar tsaro irin su ƙungiyar NATO da ma harkar kasuwanci da zai taimaki ƙasashensu da al'ummarsu baki ɗaya. Menene dalilin da yasa yankin Afirka ya rasa manufa? Menene dalilin da yasa Afirka ba za ta iya tsinana ma kanta komai ba a harkar ƙere-ƙere, a harkar ilimi da ma ci gaban da duniya take buƙata? Duka wannan abu yana faruwa ne da hannun waɗannan mutane. Domin kuwa dukkan wani mutum da aka samu a wannan yanki da yake da wani karsashi ko yunƙuri ko kawo wasu dabaru da za mu tsamo kanmu daga cikin waɗannan fitintunu, to fa lallai sai sun bi duk hanyar da za su bi domin ganin bayansa. Haka zalika dukkan lalacewar shugaba ko zaluntar al'ummarsa da yake yi da ma mulkin kama karya, muddin zai ci gaba da biya musu buƙatunsu, to fa za su mara masa baya tare da ɗaure masa gindi ya ci gaba da mulkar al'ummarsa, ko da kuwa hakan ya saɓa dokar ƙasarsa. Abin da ya faru a 'yan kwanakin nan a ƙasar Kamaru ya isa al'ummar Afirka tunasar da su abin da muke nufi game da hannayen ƙasashen waje gurin bawa azzaluman shugabanni da waɗanda ba za su amfani al'ummarsu ba ci gaba da riƙe madafun iko, ko da kuwa ba su dace da hakan ba. Najeriya babbar ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da miliyoyin mutane masu hazaƙa da basira da kuma albarkar ɗanyen man fetur da ma ma'adanai nau'ikan da duniya take buƙata. Sai dai muna ɗaya daga cikin mutanen da matsaltsalu suka yi mana dabaibayi, musamman yankin arewacin Najeriya da aka haddasa mana matsalar rashin tsaro da ta shafe sama da shekaru 16 tana ci gaba da addabar mu. Ana ci gaba da zubar da jinainayin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ga kuma faɗan ƙabilanci da ake ta ƙoƙarin haddasawa tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani. Duka dai waɗannan abubuwa ana yin su ne da manufofi daban-daban. Jihar Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto jihohi ne da masana suka shaida cewa Allah ya albarkace su da nau'ikan ma'adanai kala-kala da duniya take buƙata. A don haka ne ma ake ganin ayyuka na ta'addanci suna ƙara ta'azzara a waɗannan yankuna. Ta yadda dukkan ƙoƙarin da shugabanni da gwamnatocin Najeriya suke yi gurin daƙile waɗannan lamura, amma kuma kamar ana ƙara ma wuta fetur ne, ci gaba ma suke yi a maimakon komawa baya. Daga mahukunta sun yi nasarar daƙule kaifin wata ƙungiya, sai kuma wata ƙungiya ta ƙara bayyana. Abubuwa dai kala-kala daban-daban da al'umma suke ci gaba da gani marasa daɗi. Baya ga matsala ta ta'addanci, ga kuma matsala ta addini, ta yadda 'yan kwanakin nan dai kowa ya ga yadda al'ummar Najeriya suka hargitse aka ɗauki zafi a sakamakon zarge-zargen da wasu daga cikin mabiya addinin Kiristoci suka yi na cewa ana yi ma al'ummar su kisan ƙare dangi, abin da ya ƙara ta'azzara hare-haren ayyukan ta'addanci. Aka fara sace ɗalibai na al'ummar musulmin da ma Kiristocin, domin ƙara tabbatar ma da ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amurka, cewa fa tabbas ana yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan ƙare dangi, domin halastawa ƙasar Amurka shigowa yankin arewacin Najeriya da sunan za ta kawo tallafi. Abinda mafi yawan al'ummar musulmin Najeriya har ma da Kiristocin Najeriya suka bayyana rashin amincewarsu, bisa sanin abin da ka iya faruwa. Idan har waɗannan ƙasashe suka tsoma ƙafarsu a cikin ƙasarku da zummar za su kawo muku ɗauki, to fa daga ranar kun daina ganin daidai, sai abin da hali ya yi. Bisa la'akari da irin wannan yunƙuri da suka yi a sauran ƙasashen duniya, irin su Iraki, Afghanistan, Libya da Somalia da sauransu, da zummar cewa za su ceto su daga mulkin kama karya ko kuma zaluntarsu da ake yi, wanda a ƙarshe a halin da ake ciki a yanzu waɗannan ƙasashe suna ji ina ma Allah zai mai da su baya. A ce sun koma rayuwarsu ƙarƙashin shugabannin da aka bayyana su a matsayin cewa suna zaluntar su, domin rayuwa a wancan lokacin ta fi musu cikin aminci, daɗi, walwala da rayuwa mai kyau. A ƙarshe dai mun zayyano waɗannan jawabai ne domin haskawa Al'ummar Afirka abin da ka iya faruwa a nan gaba kaɗan idan har ba a yi hattara an kiyaye ba, domin Hausawa suka ce ƙaramar magana ka iya zama babba. Bisa la'akari da waɗannan ƙasashe da suke ƙarƙashin ƙungiyar AES, wato Burkina Faso, Mali da Nijar, suna samun goyon baya ne da tallafi na soja daga ɓangaren ƙasar Rasha, wanda su kuma ƙasashen da suke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS suna samun tallafi ne daga ƙarƙashin Turawan Yamma irin su ƙasar Amurka, Faransa, Germany dai da sauransu, wanda idan har wani abu ya faru tsakanin waɗannan ɓangarori biyu, to fa kowane gefe za su iya samun tallafi da ka iya haddasa mummunan yaƙin da 'yan Afirka za su ci gaba da zubar da jinainayin al'ummarsu, kuma hakan ba zai taɓa haifar mana da ɗa mai ido ba, face mu koma ƙangin bauta, wahala da musibu marasa iyaka, wanda a ƙarshe duka ɓangarorin waɗannan ƙasashe na Turawa za su shigo ne kawai domin ɗiba da cin ganimar ma'adananmu. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya ya kuma warware mana matsaltsalinmu baki ɗaya.